Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Kamar dai yadda kuka karanta a farkon bidiyon nan cewa hanya mafi sauƙi wanda zaka gane mai kiranka da private number. A don haka, ba tare da ɓata lokaci ba kuma ba tare da tsawaita muku surutai ko kuma wasu jawabai ba, gani dai aka ce ya kori ji, don haka ku biyo mu. Kamar yadda dai muke gani nan ga waya, sai mu shiga nan menu. In muka shiga menu, sai mu zo nan sama gurin alaman kiran nan. Yawwa, idan muka shiga gurin alaman kiran nan, sai mu shiga na biyu, sai mu shiga na biyu nan, call settings. Yawwa, idan muka shiga nan, sai mu zo nan na farkon nan shi kuma. Idan muka shiga, sai mu shiga nan caller ID. Yawwa, idan muka shiga caller ID, za ku gani. Yawwa, ba komai ba ne yasa muka zo nan illa don mu nuna muku yadda suke ɓoye number, wanda idan aka kira ka sai ka ga private number. Yawwa, kun ga yayi don da ya ga. Yawwa, yanzu an yi hiding daga idan aka kira to ba za ka ga number ba, sai dai ka ga private number. To insha Allahu, idan dai kuka biyo mu a wannan bidiyon da kyau da kyau kuma da haƙuri, to lallai za ku ga yadda za ku tona asiransu, yadda duk wanda ya kira ka da private number to za ka ga numban shi insha Allahu. Insha Allahu za ka ga numban shi kuma za ka gane ko waye ne. In ya so sai ka yadda za ka yi da shi insha Allah. Ku dai biyo mu a wannan bidiyon. Kar ku manta, idan ku baƙi ne ko kuma sabon shigowa ne wannan channel ɗin, dan Allah da ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana like. Ta haka ne zai riƙa ba mu ƙwarin gwiwa wajen binciko muku sirrurrukan wayoyi insha Allahu a wannan channel ɗin namu mai suna Husaina TV. Mun gode.
Kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa za mu kawo muku yadda za ku gane number idan an kira ku, to insha Allahu ku bi mu a hankali, yanzu nan za mu fara. Don haka ku sa ido da kyau, ku kalla da kyau yanda za ku rinƙa yi da kanku. Wato abin yana da muhimmanci, don haka bismillah, bari mu kira. Yanzu ga muna ƙoƙarin yin kira ne domin ya shigo cikin wannan wayan domin ku ga yadda abin yake. Don haka ku bi mu sannu a hankali dai, za ku ga yadda abin yake kuma yadda yake wakana. Yauwa, kun gani ko? Ga private number nan ya shigo wayan mu, ya shigo wayan mu. To bari za ku ga yadda za ku gano wannan number da za mu gane wane number ne wannan haka ya kira mu. Don haka bismillah, za a fara. Yauwa, to kun gani, ko da kun shigo ma ku duba cewa wai wannan private number ɗin za ka iya ganewa, ba zai yiwu ba fa. Kun gani ko? Bai nuna komai ba, bai nuna cewa wai ga number nan ba. Amma ta yadda idan kuka bi mu a hankali, to za mu nuna muku yadda za ku gano number. Don haka ku rinƙa kallon mu da kyau, ku bi mu dai a hankali. Yauwa, ku dai biyo mu a hankali da kyau da kyau, insha Allahu za ku gani. Saboda abun yana da muhimmanci. Wato wannan tsarin yana da muhimmanci. Kamfanin MTN ne ta ƙirƙiro shi domin ta amfanar da kwastomominsu waɗanda suke yawan irin wannan abun. To ga shi nan dai. Yauwa, kuna gani ko? Yauwa, sai ku danna **5058#. Yauwa, sai ku tura sending kenan zuwa MTN. Yauwa, ku tura shi zuwa MTN, ku jira. Yauwa, to ga option nan, sai ku tsaya ku duba da kyau, ku zaɓi wanda kuke so. Da akwai gashi nan na kullum ne, na duk sati ne, ko kuma na duk. Yauwa, gashi nan na ko na duk wata ne, duk sai ku zaɓa wanda kuke so, wanda ranku ya muku. Bai da tsada fa. Na satin, na kullum ɗin nan fa ₦5 ne. Shi kuma na duk sati 25. Shi kuma na wata shine fa abun nan 50 naira wazo kenan. To abun da ku ba muke nake so ku fahimta, ba kowane network ba ne ko kuma kowane layi ne suke, MTN ne kaɗai suke wannan tsarin. Don haka ku bi mu a hankali. Kun gana gani ko? Yauwa. Kuna kallo dai ko? Kuna kallo, ku kalla da kyau. Kuna kalli ko?
Ga yanda ake yi, kuna gani ko? Yawwa, ku bi a hankali, a hankali za ku gane yadda abun yake. Ina maimaitawa ne saboda ku gan shi da kyau, saboda ku yi yanda zai yi abun nan. Yawwa. Kuna gani ko? Yawwa, to ga shi nan sai ku karanta duk abin da kuka tura, ku tsaya ku natsu ku karanta shi da kyau yadda za ku fahimce shi. Yawwa. To ni dai number one zan danna saboda ko da ya abun nan sai ya ci gaba. Ku kalla da kyau ku karanta sai inda kuma za ku zaɓi wanda kuke so. Duk abin da kuka gani sai fa kun karanta sannan za ku danna fa, saboda in ba ku karanta ba to akwai matsala. Ku tsaya ku karanta da kyau sannan kuma ku rinƙa yi cikin sauri, saboda idan ya daɗe zai kuma dawo da ku baya ne. Amma in kuka bi da kyau kuka rinƙa karanta da kyau, yau kun gani ko? Da na danna number one kun ga abin da ya fito min da shi? Yawwa. To kun gani ko? Yanzu muna jiran mu ga saƙo ne, saƙon tabbaci. Yawwa, ga saƙon nan ya zo. Yawwa. To wannan rubutun da kuke gani ku tsaya ku natsu ku karanta shi da kyau. Har ila yau ina dai ƙara jan kunnen ku, duk abin da kuka ga kun tura sai kun karanta shi da kyau, kun aminta da shi sannan za ku yi. In ba haka ba su kamfani ba ruwansu, duk abin da suka ga ka danna kawai kai ka aminta ne shi yasa ka danna, sai zai ci gaba da aiki ne. Wannan kuma a haka yanda kuka ke ganin nan za ka iya ma idan ya ƙare ba ka san shi za ka iya dakatar da wannan tsarin. In kuma kana son shi za ka iya ci gaba da shi. In kuka karanta da kyau gashi nan ta inda za ku tura saƙonni. Yawwa. To yanzu mu namu yayi. Don haka yawwa nan za a nuna yanda ko da ba ka so ne fa shine za ka iya dawo saƙo sai ka danna abin da kake so. Yawwa, sai ka danna. Wannan ina dai na shigo ne dai kawai in nuna muku, amma dai ba zan nuna ba, zai yiwu in nuna ba saboda yanayin ƙwarewar lokaci. Amma dai yadda kuke ganin nan dai kun karanta abubuwan nan da suke a baya, to insha Allahu za ku gamsu da abin da kuka gani insha Allahu. Yawwa. To yanzu za mu ƙara gwada kira mu gani waye ya kirawo mu, wane number ne. Yawwa, muna za mu gwada. Yawwa, to kun ga private number. To yawwa, bari mu bi a hankali mu gani wane number ne ya kirawo mu. Da zaran ya yanke to kamfanin MTN za ta turo mana da wanda ya kira, wadda number da ya kira mu. Yawwa. To kun gani ko? Bari mu shiga ta nan. Kun gani ba zai nuna a nan ba, amma bari mu shiga ta, bai nuna a nan ba, amma da kun yi shi zai nuno muku ne, ba ma sai kun shiga ta SMS ba. Yanzu dai wannan ya shigo ne ta SMS saboda farkon yi ne yanzu yanzun nan. Kun gani ko? Ga number da ta kirawo mu nan a ƙasa. Number ma ba ta da suna saboda ban riga na ajiye ba, ta wanda ban sani ba ne ya kira ni. To kun gani number kenan. In kana son ka kira shi, in ma ya ma wasu munanan maganganu ne, in ma menene, in kana son duka kira shi sai ka bi ta wannan fannin sai ka kira shi, sai ka dai ji ko wane ne ma duk da yadda ka so ka yi.